Alhamdulillahi ala kulli halin. Mai magana ni ne Malam Sanusi Muhammad, magatakarda na ƙungiya M62 Jamhuriyar Nijar. Kaman yadda kowa ya sani, 10 ga watan 12, duk duniya ana bikin sallatar incin ɗan adam. To sai dai yau mu a Jamhuriyar Nijar wannan sallah ta incin ɗan adam muna yin ta cikin hali na mai da hannun agogo baya, cikin hali na laha'ula'i, wanda inci masu muhimmanci na ɗan adam suka shiga a cikin Jamhuriyar Nijar. In aka ɗauki misali inci na duk ɗan adam ya rayu yau a ƙasar Nijar, game da matsalar tsaro, wannan incin ya zamanto a wasu jihohi da dama kamar su Tilaberi, kamar su Difa, akwai matsala wanda game da tsaro, rashin tsaro, mutanen da ba su ci ba su sha ba 'yan ƙasa ana kashe su. Tunda aka fara wannan ta'addanci a ƙasar Nijar yau kamar hari wajen 450 aka kai a cikin garuruka da dama na wannan jihohi inda ake ta'addanci, kuma mutum misalin 915,000 ne suka rasa rayukansu. Cikin mutum 915,000, mutum 768 mutane ne farar hula, mutum 663 jami'an tsaro ne wanda suka rasa rayukansu. Wannan inci ne na ɗan ƙasa, ko jami'an tsaro ko farar hula, kowa ya rayu a cikin ƙasa ba tare da wani ya hudda mashi rai ba. Yau wannan inci na ɗan adam ya rayu akwai matsala game da wannan. Inci na biyu shine inci na kowa ya samu horo, musamman yara ƙanana a ba su horo, a ba su ilimi. Yau game da wannan matsala ta tsaro da ta yi katutu, in aka ɗauki jihar Tilaberi kaɗai wajen yaro 70,000 ne ba sa zuwa runhwal lakwal wajen neman ilimi. Kenan wa'innan yaran na jihar Tilaberi kaɗai, banda sauran jihohi, Allah kaɗai ya san yaran da saboda matsala ta tsaro yau ba su da dama ta su samu ilimi. Wannan incin na a ba su horo, a ba su ilimi, ba su da daman nan. Akwai inci na 'yan ƙasa a kula da lahiyarsu, a yi kiwon lahiyarsu, in suna da wani matsala ta lahiya a ba su magani. Kowa ya san akwai tallafi da da ake kawowa na yara wanda ba su kai ba, ba su wuce shekara 5 ba, da mata masu juna biyu. Wannan incin yau ya zamanto matsala ne, ba kowa yake samun shi ba. Kuma likita kowa ya san in baka da abin hannunka sai dai abin da Allah ya yi. Talakawa mafi yawa 'yan ƙasa wanda masu ƙaramin ƙarfi ba sa iya zuwa likita saboda ba su da abin hannunsu. Likita ta zama ta kuɗi kenan. Wannan incin na kowa a kula da lahiyar shi babu shi. Akwai inci na kowa ya samu abin da zai ci, abin da zai sha. In aka ɗauki misali yau a cikin Nijar, mutanen da suna buƙata a kai tsaye a ba su taimakon abin da za su ci ya kai wajen mutum miliyan 2.5 tsakanin watan 10 da zuwa wata na 12 na wannan shekara 2022. Matsalar ruwan sha, mutanen da suke ƙauyuka da ma da suke cikin birni, ba kowa ba yake iya samun ruwa na sha nagartacce a lokacin da ya ga dama. Akwai abin da ya shahi inci na matasa, samari da 'yan mata, na gwamnati ta ba su kariya. Kowa yau ya sani birni da ƙauye, matasa, samari da 'yan mata yanda suke gararan ba abin da ya shahi shaye-shaye, karuwanci, rashin aiki, zamna gari banza. Inci ne na a ba su aiki, amma matasan nan ba su da aiki, ba su da kariya yanda suke gararan ba a cikin birane da ƙauyuka. In aka ɗauki inci na 'yan ƙasa kowa Ya yi faɗi albarkacin bakin shi ko wani jerin gwano ko wani zaman dirshin, abubuwa ne wanda babu su yau da gobe koma baya suke. Ko da yake dokokin ƙasa duk sun tabbatar da wannan abubuwa wanda inci ne na 'yan ƙasa, ya kamata gwamnati ta tabbatar da wannan incin a dukkan ɗan ƙasa, ya zamanto 'yan ƙasa suna cin moriyar incin wannan. To a ƙasar Nijar akwai matsaloli kamar wannan manyan inci wanda duka ɗan adam ɗan ƙasa yana da su, ba a tabbatar da su ba, kuma al'umma mafi yawa tana cikin matsala ko game da rashin tsaro. Yau kowa na cikin zaman ɗarɗar, ko rashin ilimi, ko rashin sana'a, ko rashin kula da kiwon lafiya, ko rashin abinci, rashin abin sha, da dukkan irin matsaloli wanda aka sani yau game da incin ɗan adam wanda adda kwai su. To a inda ake gani kamar an samu ci gaba, inci ne wanda ya shahi wasu ɓangare na al'umma, kamar mutane 'yan uwanmu maza da mata masu nakasa. An samu ci gaba saboda masu hannu da shuni sun ɗauki abin da muhimmanci, ana bi sau da ƙafa. Gwamnati dole ne ta kiyaye irin wannan abubuwa, yau da gobe ana gani. Akwai abin da ya shahi dokoki, duk wata doka ta duniya wanda ta shahi incin ɗan adam ana rantaɓa hannu, ana ɗaukan dokoki, ko da yake in an ɗauka ba a wani aiki a zahiri da waɗannan dokokin. A jimilce sai mu ce game da incin ɗan adam da hakkin ɗan adam da sauran rina a kaba. Kuma muna gani yau da gobe koma baya ake, maimakon a ce ana ci gaba sai a ga ko wata na da bara bai ji daɗin bana ba. Kamar kullum 'yan ƙasa suna tuna baya abin da ya wuce game da incin ɗan adam da hakkin ɗan adam da dama da ake ba su na su cin moriyar incin da gare su. Kiran da za mu yi kira ne na gwamnati, dokoki na duniya da dokoki na ƙasa wanda suka tabbatar da hakkin ɗan adam a cikin jamhuriyar Nijar, gwamnati ta masu biyayya, wannan dokokin a yi aiki da su domin 'yan ƙasa su ci moriyar incinsu, kuma musamman manyan inci wanda suka shahi rayuwa, suka shahi ilimi, suka shahi lahiya, suka shahi tsaro, suka shahi abinci, abin sha. Wannan ya kamata da muhalli ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci, ya zamanto an tabbatar ma da duk ɗan ƙasa wannan incin. Kuma ya kamata ƙungiyoyi na farar hula masu gwagwarmaya domin kare haƙƙin ɗan adam su gama ƙarhi da ƙarhe, ya zamanto a ƙasar Nijar ƙungiyoyi sun tashi tsaye domin a kare haƙƙin ɗan adam. Haka ne, wannan hanya ita ce hanya mafi a'ala wanda za ta kawo kwanciyar hankali, 'yan ƙasa za su ci moriyar incin da gare su.